Wani ga Izala, ga kayan agaji, ga gemu, amma ga ƙarya, ga munafunci, ga cin amana, ga zambo. A to babu ne? In kana cin amana, gemunka ba na banza ba ne? Gemunka bai zama gashin iska ba? A to gemu ba sunna ba ne? Riƙe amana fa ba wajibi ba ne? To dan kayi sunna ka ba wajibi, ina addini? Ka zama jahili wanda bai gane wajibi wajibi ne, mustahabi ba mustahabi ne. Dan agaji da gemu da komi aka ba shi aiki, ya cinye kuɗin, bai yi aikin ba, bai abin nan ba. Ba za a faɗi ba? In ana gadon abin ma shi gada yayi. A lokacin da aka kawo ɗan ɗariƙa, a yi haƙuri, ban ce kowa haka yake ba, ya zo ya aikin tayil, har yayi ya gama, iya abin da ya ɓalla ya aje muku kayan ku nan, ya aje komi nan, yayi lafiya ya gama lafiya. Sannan aikinsa yana da abu uku a ciki. Duk abin da yake baya sauri, sai ya tabbatar yayi sannan ya bar gurin. Annabi ya ce Allah yana son bawa idza amila amilan an yutqinahu.
Da Allah ka ji wata magana ta jahilci. Wannan bai san me ake ce ma gemu ba. Aje gemu ba sunna bace, wajibi ne. Yanda ka ji an ce ka yi sallah, azumi, ka kiyaye amana, to haka shi ma aje gemu yake. Saboda ka jahilci ne ka ce wai aje gemu wai sunna ce. Wani abu da na so dan yi tsokaci akan shi, akwai ɗaya daga cikin wasu matasan malamai za a ce, eh matasa, tunda matashi ne alhamdulillah, haka za a ce. To amma in kaga irin abubuwa da yake za ka yi mamaki. Ya tsallake wato ani matakin shi, ya kai wani matakin da bai kamata ya tsallake. Asali hanyoyin da ya bullo ma don duniya ta san shi shine hanyoyi na wato ainihin raddi da cin mutunci ga mu Ahlus sunna, kuma shi ma Ahlus sunna ne. Yana Ahlus sunna, amma duk in ka ji bakin shi yana aibanta, to Ahlus sunna ke aibanta. So da haka yan bid'a suka yi ta ganin nasu ne, suka yi ta promoting din shi, dama kuma abin da yake buƙata kenan. To an kai wannan matakin suna ta promoting din shi, yanzu har ya kai wani mataki. To sai dai idan ka ce zaka taba sunna yanzu, akwai wato akwai yan kalaran sunna. Me nake ne? Akwai wasu fitsararru marasa kunya suna nan, wayanda su la yarqubuna fi mu'min ne illa wala zimma. Ko kuskure ma kai ka taba sunna, to su a wajen su za su yi maka hawan kawara ne. Nahi ka an a ce wato ani haka nan ka taba sunna ba tare da abin nan gaskiya ba. To ya rinka irin wannan da suka yi masa ca, suka biyo ta kanshi, sai gashi kafin ka ce me ya dan ja da baya haka. To sai ya koma yana so ya taba sunnar, amma saboda yana jin tsoron wa'incan wa'inda za su yi masa rashin kunya, sai ya rinka hada, sai ya ambaci sunan Izala. Sunna yake so ya aibanta, amma sai ya ambaci sunan Izala. Yana so ya aibanta abin Izala, musamman wato anin duk wani wanda yake Ahlus sunna. To kaga wannan wato akwai alamu na shirme a cikin wannan hidimar. Mun ta masa uzuri saboda ba mu so a rinka wato anin ƙara wawake, ana ƙara buɗe ƙofofi na wato anin rikici a tsakanin Ahlus sunna. To amma dai duka wannan uzurin da muka yi masa bai rinka ji ba. Shi yana ganin abin nan yanzu in ban da shirme tsakani da Allah, yanzu ta ya za a ce yanzu wani yana da awar sunna? Ai ko za ka taɓa kowane Ahlus sunna, yan agaji sun fi ƙarfin ka taɓa su. Amma yana magana wai ɗan agaji da gemu an ba shi aiki ya ƙi, ya ci amana, amma ga ɗan kaza, ga ɗan bida'a ne an mai kaza, ya zo ya yi aiki lafiya lafiya lau. Yanzu yana daga cikin wa'inda muke da su, wa'inda muke za mu iya rantsuwa da Allah muna da su kuma mun yarda tsarkakaku ne, shine majalisar agaji a Izala. Kowa ya san tsarkaka wa'innan bayin Allah. Duk inda aka je aka kai su aiki sai ka ji ana yabo. Idan aka kai su hatta a hajji kam, duk wani Alhaji ya fi so 'yan Izala, 'yan agajin Izala su taimake shi wajen riko kayan shi da makamantansu. Ya san ko menene ya ɓace, wallahi sai sun kawo mishi. Saɓanin wanda ba su ba. 'Yan agajin Izala sun ciri tuta, duk duniyar Najeriya ta san cewa ɗan agaji na Izala, to kafin ka samu mai amana shi a duniya da aiki, an san da wannan. Hasali ma wannan yana daga cikin dalilin da ya sa a hikimomi na shugaba da ya zo, kusan da yawa duk gari idan aka ce shugaban Izala ya bar duniya, mafiya sai ka ji ya ce to a nemo daga cikin 'yan agaji saboda amana da suke da ita. To amma yanzu wannan sai ya zo 'yan agajin yake so ya rushe, tare da ƙoƙari da ayyukan alkhairi na wannan 'yan agajin, amma yana zuwa yana nuna maka cewa wai ɗan agaji kaza kaza, yana so sai yanzu in dama can ya rushe Ahlus sunnan, ya ce ƙarya ne, da 'yan ɗariƙu sun fi mu, kuma yana cikin Ahlus sunna, dan dai kawai dama a san shi yake so. To can an maita Ya zo yanzu wa'inda suka yi mai caɗin ya zo ya haɗe da su, yanzu dama so yake a san shi, an san shi. To yanzu kuma ya dawo, dama wa'inda ke yaƙar Izala ɗin sai ya zo ya haɗe kai da su, yana kuma yaƙar. A haka kuma saboda fuska biyu, kai Allah ya tsine ma, la'ana Allahu dhul wajhain ko la'ana Allahu dhal wajhain, duk wani mai fuska biyu Allah ya tsine mishi albarka. Ya koma yanzu fuska biyu, dama fuska biyu gare. Sai ya zo ya samu shugabannin Izala ya matse musu, ya nuna yana tare da su, amma in ya koma gefe kuma zalunta su yake yi da ita kanta kankanta ƙungiya, kuma yana da mukami a Izala. Me kila ka ce to me dalilin da yasa yake wannan abin? A'a, dalilin shi shine yayi trending, ya samu shahara, yan siyasan da suke daure da shi wato ani ya zamanto su gane cewa yana aiki. Duk wani abubuwa muna da abubuwa, ba kai lokacin da za mu ba da labarai ba akan wannan matsala. Ya san mun sani, in ma bai sani ba to mun sani, ya ma san mun sani. Kai abubuwa da muka sani, mun san duk yan siyasan da yake mai aiki. Shi ne mutumin da ya zo kai tsaye a wajen wa'azi ya ce kai ni na saidawa ne, idan kuka ji na yi campaign na ce a zaɓuwa ne, to ni wallahi sai ta aka kuɗi aka bani. To amma wannan hashi da ya zo a cikin bayanan nashi yana faɗin cewa eh sai mun yi wannan magana, sai a zo a danganta abin da shugabannin ƙungiya, sai a je a samu shugabanni a ce ai da ku yake, da ku yake. To mu mun gode ma Allah, ba wani muke jira ba, Allah ba ku mu samu, ba su ba ne ba. Ma'ana ba shugabanninmu yake jira su taimake shi don abu, kuma ƙarya yake. Ni na san inda ake neman na kaza.
To wannan shine in aka zo kurakuran mu ana gaya mana, wai sai mutum shi fa ake magana kansa da matsalarsa, sai ya jingina abin da ƙungiya ko ya jingina abin da shugabanni don ya hada fitina. Ko ba ka ba? Kai ne kake jira ka kai gulma ka samu na kokon safe. Mu mun gane inda ake samun kokon safe, ba sai mun je can ba. A to.
A'a, za mu ba da labari. Eh, mun san inda kake, mun san ka san inda ake nema, ko mun sani. Amma ka ce wai abin nan ta hanyar dako da kaza, wallahi ƙarya ne. Mu mun san ta inda ake samun kuɗin, mun san ta inda aka same su. So amma dai kafin a kai nan wajen, wannan kawai dai kashe ne muke. Mun dan yi mai abin nan duk uzurin da ya kamata mu mai, amma bai ji ba. So yana so sai ya tsallako jallayi. A haka yayi magana ma ta jahilci, wai yana magana eh ka zo ka aje gemu amma ba ka da abin nan, ka ci amana, ba ka da amana, ka aje gemu. Ai ita amana wajibi ce, aje gemu sunna ce. Da Allah ka ji wata magana ta jahilci. Wannan bai san me ake ce ma gemu ba. Aje gemu ba sunna bace, wajibi ne. Yanda ka ji an ce ka yi sallah, azumi, ka kiyaye amana, to haka shi ma aje gemu yake. Saboda ka jahilci ne ka ce wai aje gemu wai sunna ce.
Idza amila amilan an yutqinahu, ya kyautata shi.
Amma abin da muke magana, ta ya zaka zo kana ihu kana gina hukunci akan wai ai shi aje gemu sunna ne? Kaga tun a nan kaga ya ƙara sokar Ahlus sunna kenan. Duk wani Ahlus sunna da ya aje gemu, wai ya aje gemu ne bisa kawai sunna ce, ma'ana mustahabbi a istilahi na malaman fiqh kenan, mustahabbi ne. Wa ga mustahabbi ne? Wajibi ne in a wannan istilahin kake magana. Kuma ya nuna cewa hakan ne, yana magana istilahi na malamai, in suka ce sunna ka yi ɗauka take na suna ne mustahabbi, malaman fiqh ba malaman hadisi ba kenan. So saboda haka shi aje gemu wajen mal abin wato ka gane ba wai sunna ba ne ba, irin wannan sunna mustahabbiya ba shi ba ne ba, farilla ne, sunna ce wajiba, dole ka aje gemu kamar yadda aka ce dole kai sallah. To amma kaga tun a nan ya rushe gemu, ya nuna kawai mustahabbi ne, kuma ƙarya ne, saboda dai ya faranta mai ɗari kurai. Kuma haka yana riƙe da mukamai na Izala saboda tsabar shirme da neman duniya kuma da ƙoƙarin burge mutane duniya. So kaga wayannan, ina amfanin wayannan maganganun? Duka maganganu ne yake yana da manufa, yana da akwai wata hajatan fi nafsi Yaqub, wanda mu kuma mun san wayannan manufa, mun sani. Kuma shi ya san cewa mu a wannan harkar ba tsanan shi ba ne ba, saboda mu mun san waye shi, mun kuma san ya yake. Abin da yake cewa ya san inda ake nema din, mun san, mu ma mun san inda yake nema din, duka mun sani, ba abin da mun sani ba. So amma ta ya za a ce kai ko da yaushe ba wanda kake so ka rushe sai Ahlus sunna? Me amfanin ka a cikin sunnar? Kana so kai ko da yaushe kai dai ka rushe sunna, ka rushe Ahlus sunna. Ta yaya ma zai faɗi wannan magana in har akwai? Sannan ma duk abin da yake magana jama'a, kaddara an samu Ahlus sunna din da cin amana, kamar yadda yake cewa an samu Ahlus sunna dan agaji da gemu amma kuma ya ci amana, wancan kuma abin da ɗan dariƙa ne ba gemu amma ya kula da amana. Da waccan kula da amana da kula da tauhidi da aqida, wanne ne a gaba? Kai baka san cewa shi dan Izala in Allah ya sa ya kiyaye tauhidin nan da aqida ba, ya riga ya gama duk wani abu mai wahala. Duk wannan cin amana da waye da kake gani maino ne, ƙaramin abu ne. Idan aqida ta gyaru, tauhidin ya gyaru, shine a gaba. To yanzu kaga a nan yana rushe sunna a fakaice, yana nuna wa mutane cewa kula da amana yafi kula da tauhidi.
Kula da amana yafi gyaran aqida. Kaga wannan wulakanci ne, cin mutuncin wato ainihin sunna ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kula da aqida da gyaran aqida da gyaran tauhidi nesa ba ma za ka hada shi da kula da amana ba. Sai tauhidin ka ya gyaru, sai aqidar ka ta gyaru, sannan ake dawowa wannan magana amana can. Amana daga baya suke zuwa. Ana maganar abin tauhidi, kana magana wani abin amana, amana, amana. Sai idan mutane tauhidin ya gyaru ne, ka karantar da mutane tauhidi sosai, to a ciki sai ka rinka saka musu ku zamanto masu amana, ku zamanto masu gaskiya. Yanzu ba gashi ba, yanzu wannan tahrimul kibr muke magana, wal ijab bin nafs, haramcin girman kai da kuma haramcin wato ainihin jiji da kai. Wannan shi muke magana akai. Amma duka wa'innan girman kan da jiji da kan, masifar su ai bata kai masifar wato ainihin shirka ba da kafirci. Ta yaya zaka zo kana muƙarana? Kai duk sanda zaka yi muƙarana sai ka ɗauko Ahlus sunna, ka rasa wanda zaka yi muƙarana shi a duniya nan sai da wanda wato ainihin ke dan bid'a, wanda shi a aqidar gaba ɗaya ya samu matsala. Yana ganin cewa wanda shi kawai abin da ya ɗauki abin da shi yana ganin Allah kawai, Allah ba kowa ba ne na zo a gani. Dan haka zai iya hada Allah da kowa, bai kiyaye ma Allah ta'ala alfarmar wato ainihin kadaituwarsa. Amma kuma shi kullun saboda lalacewa muƙarana shi zai muƙaranar Ahlus sunna ne da yan bid'a, Ahlus sunna wanda suka kiyaye tauhidi da aqida, da yan bid'a wanda su matsala ma gare su aqida. In har in kana fil qalbi islamun wa imanu, in dai a zuciyar akwai musulunci, akwai hankali, akwai imani, wallahi bai kamata za ka yi muƙaranar lalacewar wani Ahlus sunna ba sai ka hada shi da dan bid'a. Ta ya za ka hada su? Wannan tauhidi yake kula da shi, wannan kuma shirka ita ce abin da ya koma kanta, ita ce malabarsa. Ya za ka hada su? Sai saboda abin bai ma san fiqhul awlawiyat ba, kuma ya zo yana magana cewa wai a cikin abin nan matasa, abin a cikin Ahlus sunna wai ba manya. To su waye suka kawo mana rashin manyan ba ku ba? Su waye suka kawo mana rashin ba a isa a faɗa musu su ji ba? Sun je sun fake da 'yan siyasa, 'yan siyasa suna nuna musu cewa kuma kun isa, yanda wayancan manyan suke zuwa muna tattauna da su, kuma kun isa, ku zo mu tattauna da ku mu baku ga abin da za ku yi mana. Su wa suka kawo mana rashin manya a cikin sunna din ba ku ba? Wace wani abu na wai duk in kaga abin nan matasa ba su da manya, ba su jin maganar manya, to cikin mu ne. To su wa suka kawo wannan din ba ku ba? Su suka kawo mana wannan abu. Ko kuma shi zai zo ramatini bid'a ya mun sallat. Ta yaya zaka zo kana magana akan abin da ku ka kawo shi? Ahlus sunna yana matashi wai shi ba isa a sashi ba, ba isa faɗi mai ba. Saboda haka zai je ya samu wani ɗan siyasa ya jika shi da kuɗi, ya rinka mai duk abin da yake so. So kaga irin wannan duk abin da ya kai mutum zuwa ga wannan akwai girman kai da kuma rashin sanin matsayin kanshi. Shi rahimallahu ra'an Arafa qadara nafsi wa qadara ghairi. Haka malamai magabata suke faɗa, Allah ya ji kan mutumin da ya san darajar kanshi, ya san kuma darajar waninsa. To su ba su san darajar abin, su ba san masa matsayin kansu din ba. Da haka matsayin wasu suke zuwa su ba kansu. Akwai faɗan da Ahlus sunna ya kai matsayin da zai ma Ahlus sunna a dunkule, akwai wanda kuma shi bai kai matsayin da zai wannan faɗan ba. In yayi to matsala ce ta girman kai, bai kai wannan ba. Kamar wannan wai abin da ya zo irin wannan ya zo yana magana cewa wai Ahlus sunna wai ba mu da manya, ba mu da abin nan, mu kowa kowane matashi a sunna kowa babban kanshi ne. To suwa suka kawo wannan? Ku ne ai farko, daga wajen ku aka koya, daga wajen ku aka koya. To saboda haka wajibi ne mutum ya san matsayin kanshi ya kuma aje kanshi a nan matsayin. Ba wai dan ka san iya matsayin kanka ba, a'a, to kuma ka yadda ka aje kanka a nan wajen ka wuce. To saboda haka da hadisin da ya wuce da wannan na ƙarshe din duka abin da suke nuna kenan. Ga nan malai ya ce wa an.